Muka yi magana da su ga abin da zan ba su, sun na nemi ragi suka ce ba za su rage ba. Haka na haƙura na ba su wannan kuɗin, muka yi aiki da motar. Daga baya kuma na sake tunanin inda zan ci gaba da waƙar nan, shine na tafi Bauchi. Na yi kwana 2 na neman location ɗin, da ikon Allah kuma na samu a cikin Yankari. Muka yi, da ƙarshe na dawo Kano na ƙarasa ta a cikin birninmu nan jihar Kano. Kuma hakan ya sa an yi nasara matuƙa da gaske.
Alhamdulillah. A Momi, akwai baituka masu nauyi waɗanda za a iya cewa an ji su kalamai da yawa wanda tun daga matasa 'yan mata har zuwa waɗanda suka ɗau shekaru in suka ji baitocin nan suna shiga cikin wasu shauƙi. A bidiyon ya nuna irin kema alamun irin wasu sauƙi, irin kallo da yanayi da tafiya da kike ma shi wannan a mai miki waɗannan baituka. Yaya kika ji waɗannan baituka har a zuciyarki, sannan wane tasiri kike ganin za su iya yi ko suke kan yi akan duk wani masoyi da zai gaya masoyi baituka makamantan irin waɗannan?
Eh to, gaskiya baitukan masu daɗi ne kuma masu ma'ana ne. Duk wanda aka ce mishi so, to zai yi tunani menene so. So kalma ce da in ka gaya wa masoyinka zai ji daɗi a ransa. To daga lokacin da na saurari waƙar sai na fuskanci wannan waƙar tana so ta nuna tsantsar soyayya ne a cikin waƙar. To da na saurare su kuma suka yi min daɗi gaskiya, shi yasa na yi ƙoƙari da kuma darakta da ya sa ni dole sai da na bayar da abin da ake
buƙata. Akwai waƙoƙi da kika yi waɗanda suke ɗauke da irin waɗannan kalamai, ko kuma kowace ta irin bambanta da yanayin salonta da yadda ta zo?
Eh, gaskiya kowace waƙa ta bambanta da irin nata.
Ta bambanta. Yanayin rawayen fa, kuna da waɗanda suke koya muku ne wanda zai tafi da abin da ake buƙata, ko ke ce kike ƙirƙirar yanayi ki ba da abin da daraktan yake so?
A'a, akwai wa'inda ake ɗaukar su haya su zo su koya mana rawa. Sannan shi kuma darakta yana iya ƙoƙarin shi ya ga mun ba da emotion yadda ya kamata.
Yanda ya kamata. Darakta, wannan waƙa tun lokacin da aka sake ta miliyoyin mutane sun kalle ta a kafofi daban-daban. Kuma an sami yabo da dama, kuma jama'a da yawa sun ringa kwaikwayo a fannoni daban-daban, har ma an ga waɗansu ma a cikin gidajensu suna yi ma mazajensu. Ya ka kalli wannan yanayi, sannan kuma wani irin daɗi ka ji a ranka na ganin cewar a yau ka yi wani abu da ya zama cewa ya zamo namba ɗaya a duniya kafatanin da duk wanda yake jin Hausa da wanda yake ma Bahaushen a duniya ya rungumi wannan aiki naka?
Wato Alaminu, ka so samun inda yake mun ciwo, yake mun ƙaiƙayi. Lokacin da na ga matan aure da mazajensu suna tiƙa rawa a falonsu na alfarma, suna nishaɗantuwa da wannan waƙar, suna jin daɗi. Wato sai na ji wani irin daɗi bayan wato irin yadda da a ƙasar Hausa kullum labarin da muke gani a social media, ta buga wa mijinta wuƙa ne. Ta buga wa mijinta wuƙa, kullum wannan labarin muke gani. Yau kuma sai muka ga an canja, mata da maza suna soyayya da shauƙi akan waƙar mu. To sai na ji daɗi. Da yanzu ba wannan labarin ake ba, da labarin kashe-kashen miji ake, ta kashe mijinta, ta kashe mijinta. Yau kuma sai ga suna shauƙi, suna soyayya. Sai na ji daɗi a raina, na ce ina ma wannan rayuwa za ta ɗore a gidan aure.
Masha Allah.
Da na samu ɗimbin lada. Eh, a ce mace za ta mai da hankali kan soyayya da mijinta, shi ma mijin ya so ta dan Allah. Dama rayuwar aure ba komai ba ne ba, soyayya ce dan Allah. Babu komai a ciki. Inda aka yi so dan Allah shi ke ya wuce wannan.
To ya maka daɗi wannan.
Na ji daɗi. Abu na biyu kuma, wato idan na je na duba comment ɗin mutane akan waƙar, zan ga wani ya ce daga Ingila yake, wani America, wani Turkiya, wani Ghana, wani Kamaru, wani Cotonou. But wa'annan mutanen kaɗan daga ciki ne 'yan Najeriya Hausawa mazauna wannan ƙasashen. Yawanci dukansu mutanen da suke wannan ƙasashen ne suna jin waƙar amma ba sa jin abin da ake faɗa. Amma waƙar ce musu daɗi a ji, ce musu kuma daɗin kallo.
To me yasa ba ku fassara kamar yadda wasu waƙoƙin?
Da yawa a baya mun kalli waƙoƙin mutane da muka gani a duniya da suka zo mana nan Najeriya. Babu wannan.
Ba fassara?
Ba fassara, amma mun karɓa abin.
An karɓa.
Mun ji daɗin sa matuƙa da gaske. Kuma shi yasa muke gwadawa mu ga wace irin yaɗuwa Hausa za ta yi a idanun duniya haka.
Wato da yawa ma ba ma sai Bahaushe ko mai jin Hausa ne kaɗai suka
Ba shi saƙon da muke so dama ya kasance ba wai sai iya mutanen Kano ba.
Ba wai kuma iya mutanen ƙasar nan ba, duniya muke so ta karɓa abinmu. Ba sai an takurewa wani guri ɗaya ba, ana ga yanda za ku yi ko ga yanda ba za ku yi ba. A'a, ni dan duniya ta kalla ta yaba maka abin da kai. Amma daga lokacin da ya kasance sai a mazaɓarka ce ko a local government ɗinka ake yaba maka ko a state ɗinka, to ina ganin abin da kake yi maka hakura ka daina shi.
To wannan yana nuna kenan kaman kun ɗau turba kenan tunda ta satuka da yawa a mataki na farko a duniya gaba ɗaya.
Ni tuni ma ai ne nisa Ni tuni wannan mafarkin Ubangiji nake so ya cika mu. In daina tunanin sai inda nake zan rayu. Duk inda Allah ya zan rayu, zan rayu idan ne abu na duniya ta karɓa. International. Ba maganar wai local level nake ba ne ba, ni fata na kenan.
Masha Allah. A Momi, akwai wata waƙa da kika yi zuwa yanzu tun da kika fara fitowa a cikin album da waƙoƙi wadda za a iya cewa ta ƙara miki ɗaukaka da janyo suna da kuma janyo miki wasu abubuwa a duniya kamar wannan Jaruma?
Eh to, na yi waƙoƙi da dama kuma duk an kakkalle su. Sannan gaskiya duk a cikin waƙoƙina mutane sun fi son Jaruma saboda yanayin yadda ta ɗaukaka da yanayin yadda matan aure suke, saboda mu duka abin ya ba mu mamaki lokacin da muka fara ganin matan aure suna yi, ana sakawa wancan a saka. Ni har kowane lokaci na buɗe Instagram, social media, kawai abin da nake gani kenan kullum kullum kullum. To abin ya yi min daɗi tun kan masake waƙa.
Kamar yadda darakta yake faɗa, an canja daga yanayin samun saɓani tsakanin ma'aurata da masu soyayya zuwa ƙaunar juna da kina ganin idan har mutane suka yi amfani da tasirin da waƙo baitukan da suke cikin waɗannan, za a canza salon soyayya da zamantakewa da auratayya a ƙasar mu da ma duniya gabaki ɗaya, ko kuma ya kike gani?
Gaskiya zai canja sosai, saboda idan har ka ji kalmar da mawaƙin yake faɗa, kamar yana yabanta ne a koda wani lokaci, yana yabanta ne da yanda yake santa, da yanda yake ƙaunarta, da yanda yake tausayinta, da yanda take nuna masa tausayi da ƙauna. To a duk lokacin da mace ko za ta ji wannan kalmar, ji za ta yi kamar mijinta ne yake gaya mata a koda wani lokaci. In budurwa ce, za ta ji kamar saurayinta ne yake gaya mata. To kawai ni ina gani wannan maganganun za su yi tasiri a zukatan mutanen mu gabaki ɗaya.
Masha Allah. Masu da waƙoƙi, kowa in ya ɗauki waƙoƙinsa daga matakin ƙaramin mawaƙi zuwa manya, sai ka ga ƙoƙari yake kawo gurin darakta Sunusi Oscar Kokoto. Akwai wani tsari ne da kai kake da shi na cewa akwai irin salon mawaƙan da sai suka yi suna kake wa, don da yawa za a ga cewa waƙoƙinka na waɗanda suka yi suna ne, su kuma wanda suke da ƙoƙarin tasowa, yaya, wani buri ko kuma sa rai za su yi ganin cewa wata ran burinsu ya cika sun yi aiki da kai?
A gaskiya ba wani wanda ya shura nake aiki da shi. Duk wanda ka gan shi a hannuna, ko mace ko namiji, a hannuna ya shura, ko waye shi.
Tasilarka.
Wannan haka yake, kuma Allah ya ba mu ikon yin hakan. Kuma ina maraba da duk wanda yake jin shi matashi ne yana da ƙwaƙwalwa, to ya zo mu haɗu ni da shi, Allah zai muna jagoranci akan nasara ga baki ɗaya. Shi ma zai zama kamar su ko ya wuce su ma, tunda ba ci aka yi an gama ba, sai dai kuma ran ya sai dai ran ya ɗauki.
To, a Jaruma, ya ake, me za ki ganin cewa ya taimaka miki matuƙa wajen ganin cewa duk kusan waɗannan waƙoƙi da ake ganin cewa suna tasiri sai a ga fuskar ki ce a ciki, ke ce kike taka rawar, ke ce kuma za a ce jagaba ko jagora a ciki? Akwai wani abu ne na da musamman ko kuma alaƙa ce tsakaninki da masu waƙoƙin ko kuma masu shirya ko masu gabatarwa, ya abin yake?
To, gaskiya da wa'inda suke waƙoƙin da shi kanshi daraktan muna da fahimtar juna sosai.
Masha Allah.
Sannan kuma muna zaman lafiya tsakanin mu. In sun yi waƙoƙi, in na zo ofis zan ji, in na ji kawai in ya mun daɗi zan ci wannan waƙa ta ce. Ko da ba tawa bace, in dai sun yi ne, zan ce wannan waƙa ta ne. To su kuma na ce wannan waƙa ta ne, za su ce to mun bar miki aiki, kanwar mu ne, to haka.
Alhamdulillah. A kwanan nan an ga sabuwar waƙar ma da kuka saka, ko ba haka ba?
To ai sabuwar waƙa ba za ta zo ba sai na zo dai ko?
To shi kenan. Tunda dai ga Abubakar, ko da zai tafi, bayan ya tafi ma tattauna mu ji abin da Bakonmu shine Sunusi Oscar Fofotu, kamar yadda ka ji muke tattaunawa.
Gaskiya ne. Gaskiya waƙar Jaruma.
Waƙar
Wanda na ga an yi kamar gasa da ita na matan aure, wanda ake ta cece kuce a kafafen sada zumunta.
Irin karbuwar da ta yi da kuma kasan shi ma fa mawaƙin waƙar ta zama kusan ita ce ta ɗaya a bibiyan da muka yi mata, domin da za mu je top 10 na waƙa, to ina ganin za ta zo da ɗaya.
To ai ba ma a shirinmu ba, a duniya ma ta zama to na ta hau kuma ta yi abin ina ganin ba a taɓa samun waƙar da ta yi haka ba ko a
A duniya da YouTube ba shi da nake magana, mun duba a YouTube ta
A ƙasar dai Hausa dai ba mu taɓa samu ba.
tarihi. Ba a taɓa samu ba.
Wannan ita ce na farko, kuma da ni da shi da ita da dukkanin wani Bahaushe, wannan abin nasara ce a gurin mu duka.
Abin alfahari.
Mu Allah ya fara kaiwa nan gurin, kuma muna sa ran 'yan baya su ma su zo su zama haka, ba sai mu ba.
Masha Allah.
Wannan shine da abin da ake kallo kamar ba mu isa ba kuma ba mu kai ba, da mutanenmu waɗanda suke aiki irin namu a kudanci da mutanenmu da muke aiki da su a nan, wasu suna jin a ransu ba hakan ba zai faru ba. To amma sai gashi Allah da ikonsa muna raye hakan ya faru. To na yi matuƙar abin tarihi ne matuƙa da gaske.
Alhamdulillah. Wannan abin tarihi ne, abin alfahari ne, abin jin daɗi. Da wanda yake jin nishaɗi ma da wanda baya ji, duk gaba ɗaya sai ya ji daɗi.
Na yi nishaɗi. To abin da ya ko yana so dai ko baya so dai abin ya zama tarihi.
Eh, eh,
Dole wannan za a kira na farko, kuma sai a jira na biyunsa ko wanda zai goge shi nan gaba.
gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To Abubakar.